الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau ranar 19 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan, kuma yau muna darasi na takwas, haka ne? Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata muna cikin Suratun Nisa. A kuma Suratun Nisa mun gama wato sumuni na yusikumullahu fi auladikum, mai magana kan gado. Saboda haka yau za mu tashi tilka hududullahi, kamar yadda Alaramma ya karanta zai ƙara.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce tilka, kaga wancan dokokin yanda Allah ya tsara gado, ya ce idan mutum ya rasu ya bar kaza za a ba wane kaza, wane kuma za a bashi kaso kaza. Allah ce hududullahi, dokoki ne na Allah. Wa may yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yake wa Allah ta'a da manzonsa, nudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da shi gidajen aljanna wanda korami suke gudana a ƙalƙashi, khalidina fiha, in sun shiga har abada. Yace wa zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo, gidan ɗaya kenan. Yace
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah ya ce wa may ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda yake sabawa Allah da kuma manzon Allah, wa ya ta'adda hududahu, yake ƙetare iyakokin Allah, nudkhilhu naran, za mu shigar da shi gidan wuta, Allah shi kare mu. Allah ce in sun shiga khalidan fiha, har abada sun dawwama, walahu azabun muhin, kuma suna da azaba mai wulakantarwa, Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Haɗe aye biyu.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Jazakumullahu khairan. Wato waɗannan ayoyin guda biyu suna da mayawa kamar guda biyar, amma muna iya ɗaukan mayawa biyu kafin mu zo tafsirin mu da muke magana nan gaba na sumuni sumuni. Wato mayawa biyu ita ce wallati yatina alfahishata, mata waɗanda suka zo wa alfasha, min nisa'ikum, daga cikin matanku, sai Allah ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, wato ku kafa masu shaidu kan wannan alfashar da suka yi, a tabbatar an samu shaidu har mutum huɗu. Fa in shahidu, idan sun shaida, su shaidun suka ce tabbas sun gani, fa amsikuhunna fil buyuti, to aje a tsare su a cikin ɗaki, shine aje a kulle su hatta ya tawaffahunna al-mautu, in ma dai a wannan kullewar da aka yi musu kwanan su ya ƙare can, aw yaj'al Allahu lahunna sabilan, ko kuma Allah ya kawo musu wata sala ta fita. Wannan an ɗauki cewa kan hukuncin mata kenan idan aka kama su sun yi zina, mayawa farko.
Sai ya zama wannan ta yi magana kan mata, hukuncin su daban, kulle su za a yi. Wallazani yatiyani haminkum, su kuma maza waɗanda suka zo wa alfasha, shine suka yi zina, fa'azuhuma, shine ku cutar da su, shine wannan cutarwa shine a kama su a kawo su bainar jama'a, a tozarta su, a musguna masu, a yi masu baƙaƙen maganganu, a kanzalta su gaban mutane. Fa in taba, in sun tuba, wa aslaha, suka gyara, fa aridu anhu ma, sai ku kauda kai ga wannan tozarcin ko baƙaƙen maganganu wanda kuka yi masu. Sai ya zama can sama hukuncin mata ne, nan ƙasa kuma hukunci ne wanda ya shafi maza. Wannan mayawa ta farko kenan, wadda kuma tana da rauni ƙwarai da gaske. Mayawa ta biyu shine wallati yatina alfahishata, ya zama an yi maganan mata ne waɗanda suka zo wa alfasha, shine matan da suka yi maɗigo. Nan ƙasa kuma wallazani yatiyani haminkum, allazani dama tasniya ce ta allazina, allazi mufradi, allazina jam'i, allazani tasniya, wato mutum biyu. Shine sai ya zama maza kuma da suka yi luwaɗi ya ka junansu. To shine can sama ya zama hukuncin mata da suka yi alfasha, nan ƙasa kuma hukuncin maza waɗanda suka yi luwaɗi. Wannan kuma fassara tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, za mu tsaya a kanta. Shine wallazani yatiyani haminkum, wato maza waɗanda suka zo wa alfasha daga cikinku, shine fa'azuhuma, ku cutar da su, shine ku yi masu hukuncin da Allah ya ce a yi masu na bulala 100. Fa in taba, in sun tuba, wa aslaha, suka gyara, fa'aridu anhuma, to ku kawo da kai kuma ga faɗin abin da suka taɓa yi a baya. Kada bayan an hukunta su, bayan sun tuba kuma duk inda aka gansu a ce su ne aka taɓa yi ma bulala. Shine Allah ya ce inna Allah kana tawwabar rahima, Allah mai ansa tuba ne mai jin kai. To a nan can sama an kira matan da suka yi maɗigo sunan abun alfasha, su ma maza da suka yi luwaɗi sunan shi alfasha, su kuma namiji da mace da suka yi zina shi ma sunan shi alfasha. Sai Allah ya masu hukunci ɗaya duka, da matan da suka yi maɗigo da mazan da suka yi luwaɗi da namiji da mace da suka yi zina, dukkan su bulala 100 ne. Kuma a shari'ar Ƙur'ani ko sun taɓa aure ko ba su taɓa aure ba, hukuncin su ɗaya. Duk da malamai masu littafi suka ce waɗanda ba su taɓa aure ba su ne waɗanda za a yi wa bulala ɗari ɗari, amma wai in an samu wanda ya taɓa yin aure shi kuma ya zina, shi kuma hukuncin a jefe shi ne har ya mutu. To wannan hukunci na a ce a kashe mutum a jefe shi har ya mutu dalilin ya yi alfasha, babu wannan hukuncin a cikin Alkur'ani. Ina fata an gane. Kenan Allah ya kira abun duka alfasha. Nan da aka ce wallati yatinal fahishata, kaga alfahisha Allah ya kira maɗigo. Can su ma mutanen da suka yi luwaɗi zamanin Annabi Lut, sai Allah ya kira abun da sunan shi alfasha. Allah ce innakum latatuna alfahisha. Can su kuma namiji da mace da suka yi zina, sai Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Ashe duka wannan abu guda uku sunan shi alfasha. To Allah ya kira duk wanda ya alfasha kuma bulala 100 ne ake yi mashi. Muna fata Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Sannan kuma wancan hukuncin da aka kama mutum aka ce a yi mashi bulala 100, Allah ya ce ana son in za a yi, wato a yi shi a bainar jama'a don ya zama wa'azi ga sauran al'umma. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Idan aka kama su sai a sa rana a ce wane da wance da aka kama su sun yi alfasha, saboda haka za a yi masu bulala ƙofar gidan sarki rana kaza, ko a ce bayan an sabko sallar juma'a a halarci wannan taro, kowa da kowa ya zo a kewaye a ce ga laifin da suka yi, ga kuma hukuncin da za a yi masu. To wannan hukuncin ya fi bulala ciwo, saboda abu ne da duk jama'a sun gansu a wannan halin, kuma kowane mutum zai yi baƙin ciki, zai fatar kada wannan abu ya kasance a kan shi, sai ya zama mutane sun guji abun. Ina fata an gane. Sai Allah ce innama taubatu, lallai tuba ta tabbata, alallahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin. Haka yake ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka bi jahalatin, wato da rashin sani, sun mai tubuna min qaribin, sai suka tuba kusa kafin su mutu. Sai Allah ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, Allah zai anshi tuban su. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani ne gwani. Kalmar bi jahala, rashin sani, ba lallai rashin sani ne kadai jahala ba. Wato in mutum ya san abu sannan kuma ya zo ya aikata shi a matsayin ya sani, shi ma ana kiran shi jahala. Kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal jahilin. Kenan ka san abu ba daidai ba ne sai ka zo ka yi shi, shi ma ana kiran shi jahala. Ina fata an gane. Sai Allah ce wala sitti taubatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Wannan aya wayo ya san naƙi kenan. Allah ce duk mutumin da yake aikata sabo, yake aikata baɗala, yake aikata ba daidai ba, wai duk bai tashi tuba ba sai da ya ga jinya ajali ta kama shi, yana cikin sare-saren mutuwa, sannan sai ya nemi tuba. Allah ce to wannan kuma ba za a shi tuban shi ba, ai wayo ne yake so ya aiki da shi. Allah ce walaysati tawbatu, babu tuba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, hatta iza hadara ahadahumul mautu, sai da mutuwa ta halarci ɗayansu, ganin ya zo mutuwa, qala inni tubtu al'an, sai ya ce to yanzu kan na tuba. Wannan musulmi Allah ke magana kan shi. Sai Allah ce walal ladzina yamutuna hum kufar, balle waɗanda suke mutuwa alhali da masu kafirai ne, ba ta su muke yi ba. Ula'ika a'tadna lahum azaban alima, wannan suna da azaba mai raɗaɗi. Kenan wannan aya jan hankali ne da jan kunne Allah yake wa duk mutumin da ya san yana wani laifi, yana wani sabo, cewa ya gaggawa ya tuba, saboda mutuwa ba ta da tabbaci kuma baka san yaushe za ta same ka ba. Saboda haka idan jinya ta kama ka ta halin rashin lahiya, ka gane wannan jinya taka ba ta tashi ba ce, sai ka zo ka ce za ka tuba a lokacin, to wannan tuba ai ba kai kai ba, abun ne bai yiwa a lokacin, shi yasa kawai. Saboda haka duk wanda yake miyagun ayyuka ya ga sai da jinya ajali ta kama shi ya ce zai tuba, to ya san da sani Allah ba zai ansa ba. To amma yanzu tun daga ka da lafiyarka kuma ka san irin laifukan da kake yi, me mafita wurinka? Yi ƙoƙari ka daina aikin tun yanzu. Saboda duk irin age na shekaru ba irin wanda bai mutuwa. Idan shekara ka 20, ka san mai shekara 20 wanda ya mutu, in 30, in 40, gejin ba na tsuha ba ne, baka da wani date da zaka ce tun da ka san zaka yi shekara 70 bari ka bari sai ka yi 68 sai ka fara shirye-shirye, baka da wannan tabbacin. Saboda haka kenan idan har kai jinya ma ka gano jinya ajali ce, kamar ka samu sa'a a ganinka. Amma ita mutuwa ba lallai ai sai an yi jinya ba. Ana kwantawa da mutum a waye gari babu shi. Ana yin azdan mutum ya waye gari kawai an yi bankwana da shi ya ta wuri kaza a ce ya rasu, an shayi. A zamanin halin da ake ciki na matsalar tsaron nan, an sha matsalar tsaro ta rutsa da mutum ya tafi. Kenan ga rayuwa kana da ita amma baka da tabbaci a kanta. Saboda haka idan kana da hankali kana neman gyaranta, gyara tun yanzu, ka yi amfani da lokaci. Shine Allah ce walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Sai ya ce yaya?
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Kasira da aya yaƙin da waƙafi bako. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Wato wannan aya tana ƙara jaddada ‘yanci da musulunci ya ba mata. Kamar yadda jiya muka fara magana, aya kuma tana nan cikin suratul nisa, tana can gaba za mu taddata, amma duk bayani ne akan waccan ayar. Ita waccan ayar bayanin da ta yi a da kafin zuwan Alƙur'ani, wato su mata ba a ba su gado idan an rasu, ba wai a ba su gado ba, su kansu kasa su ake a matsayin kayan gado. Idan mutum ya rasu yana da mata huɗu, to idan akwai manyan 'ya'ya uwarsu kawai za su cire, sauran matan sai su kasa. Kuma idan suka kasa ɗinnan suna da dama uku akan waɗannan matan, in ma su zanne su a matsayin matansu, in ma kuma su sai da su a matsayin bayi, in ma kuma su riƙe su a matsayin bayi, su riƙe musu aikatau na gida. Saboda haka yadda za a kasa idan akwai tinkiya ko rago ko akuya ko jaki ko doki, a kasa shi a matsayin gado, to a wancan lokacin kafin zuwan Ƙur'ani su ma matan kasa su ake a matsayin kayan gado kawai. Sai da Ƙur'ani ya zo ya ce a'a, Ba a yin wannan. Saboda haka yadda kowa yake mutum, su ma mata mutane ne, ba wai magana a kasa su a matsayin gado ba, su ma sai an ɗauki gado an ba su. Ashe kaga duk wata ƙungiya da ta zo ta ce za ta kare haƙƙin mata ko kare 'yancin mata, to ƙur'ani ya riga ki ke ƙungiya kare 'yancin mata. Allah ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum, baya halatta gare ku, an tarisun nisa'a, ku gaji mata, karhan, matsayin tilas, wato ku ɗauke su a matsayin kayan gado. Wannan kalmar karhan da aka kawo ta, wato dalilin abun da suke yi daɗin kenan, suna yin abun tilas. Amma ko da macen ta ce ita ta yadda a ɗauke ta a matsayin kayan gado, kaga ba tilas ba ne kenan, ita ta yadda. To ko ta yadda, yanzu musulunci ya kori wannan hukuncin, ko ita ta amince ba za a yi mata ba. Da haka an kawo karhan ɗin nan akan matsayin da suna yin shi a tilas ɗin ne, to amma yanzu ko a tilas aka gaje ta, ko ita ce ta yadda ta koma kayan gado, musulunci bai yadda da haka ba. Ina fata an gane karatun. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala ta'dhuluhunna, kada ku riƙa musguna wa matan, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, wato akan ku anshi abin da kuka ba su na sadaki. Misali, ka auri mace, kuma bayan ka aure ta sai ka ji ka daina son ta, to sai kake ta hiddo mata da wasu miyagun halaye don ta ce ta gaji da wannan auren, ka ce to biya ni. Kaga kenan idan aka biya ka sai ka auro wata. Kenan kana son canjin mata, amma kuma ka san in ka sake ta kai da kanka ba tare da ita ta nemi saki ba, to ba magana ka ce ta biya ka. Amma in ita ce ta nemi saki, kana iya cewa to a biya ka kayan da ka kashe. To maimakon tun da ka basanta ka sake ta salum alum, to sai ka ci gaba da musguna mata da miyagun halaye da cutar da ita, wanda ita za ta ji ta gaji da auren nan, ta ce kai gaskiya ni wannan auren ban iyawa, ya ka ce to biya ni. Allah ce to wannan abun mummunar ɗabi'a ce, haramun ne. Shine ma'ana wala ta'dhuluhunna, kada ku riƙa musguna masu, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, don ku anshi abin da kuka ba su sadda za ku aure su. Illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyina, idan kaga sun biya abun da suka kashe, sai dai abun da aka kashe kenan aka ba su aka aure su, sai dai in suka zo su suka zo da alfasha a bayyane. Wannan idan mace ta zo da mugun hali, to wannan kuma babu laihi ta biya ka sannan kuma ka sake ta. Ina fata an gane. Wannan da aka ce bi fahishatin mubayyina, alfasha a bayyane, abubuwan suna da dama. Mace a lokacin da ka aure ta, akwai yarjejeniya ta zamantakewa aure, akwai abubuwan da in ta shigo da shi a cikin gida, to wannan abun kuma ba yadda za a yi mutum mai hankali ya amince da shi. Ina fata an gane. Bayan ka aure ta kuna zanne lafiya, sai ta riƙa rena uwayenka. To a matsayinka na mai hankali babu yadda za a yi ka yadda da matar da za ta rena maka uwaye. Ina fata an gane. Ko ta riƙa kawo ma ƙatti cikin gida, ba matar da za ta taɓa amincewa da wannan, ba namijin da zai taɓa amincewa da wannan. Ko ka ga lambobin wasu a cikin wayarta, wannan duk abubuwa ne da shi namiji mai hankali babu yadda za a yi amince da wannan. Saboda haka duk wani abu dai da zai iya lalata wannan auren, to ba yadda za a yi a sake ta ta yi biya sai in ita ta zo da wannan ɗabi'a. Amma kai kar ka yadda ka ƙudurce ka ce za ka yi mata kaza dan ta zuciya ta ce a sake ta sannan ta biya ka, wannan in ka yaka kayi haramun. Sai Allah ce wa ashiruhunna bil ma'arufi, ku yi zamantakewa da su, ku rayu da su bil ma'arufi, da kyautatawa. Kalmar wa ashiruhunna bil ma'arufi, duk wani abu da ya danganci kyautatawa da zaka kyautata zamantakewa tsakaninka da matanka ya shiga ciki. Akwai zowa ka ɗebe mata kewa, ka zo ka zanna ku hira da ita, ka ji matsalolinta. Akwai kuma ɗaukar iyayenta a matsayin iyayenka. Kakka auro mace ka nuna ita tsingirin gatanta, ita kaɗai ka gani, ita kaɗai kake so, ba ruwanka da halin da gidansu ke ciki ko uwarta ko ubanta. Wannan ba ɗabi'a bace ta aure. Ɗabi'a aure akwai buƙatar matsalolin gidansu ya zama kai ma kana da ruwa da tsaki cikin abun, zaka ba da iya gudunmuwa ko ta shawara ce da zaka iya badawa. Kamar yadda ita ma da ta zo gidanka, to ba magana ta nuna kai tsinkenka kaɗai take so, ba ruwanta da ƙannanka da yayunka da iyayenka da mahaifiyarka da mahaifanka. Duk matar da ba ruwanta da waɗannan, to ya nuna ba matar kirki ba ce. Akwai buƙatar ta yadda cewa matsalar da ta shafi gidanku to ta shafe ta. Yana cikin wa'ashiruhunna bil ma'arufi.
Wato ku yi zamantakewa da su bil ma'arufi, da kyautatawa. Kuma sannan ɗaya da kewa, kar ya zama kai in ka hita wajen dandali wurin hira baka dawowa sai misalin ƙarfe 1 na dare. Saboda haka baka da lokacin ta ma da zaka zanna ku tattauna ka ɗebe mata kewa. Wannan bai daga cikin wa ashiruhunna bil ma'rufi. Akwai buƙata ya zama kana bata lokaci gwargwadon wanda za ta iya samu wurinka, saboda ka tattauna da ita. In akwai wasu kurakurai ma na cikin gida, ka yi mata nasiha. Sannan kuma ka zama mutum mai hikima, ya zama in wani kuskure ta yi, to ba da faɗa ake gyara kuskure ba. Ka gane akwai wata matsala, to jawo hankalinta ka yi mata nuni ta yi wani abu rishin sani ne. Ina fata an gane. Sannan kuma ya zama ka iya ɗan kamfe na zama da iyali. Kila ta ɗan sa wasu kaya masu ke kace ka wannan kaya kawai sun yi maki. To mace tana son zuga. In haihuwar ta 1000, idan ka ce budurwa ce yadda take. Billahi lazi. Saboda haka kace kai, amma tsakani da Allah wannan kayan, in wani ya ganki wallahi aka ce baki taba haihuwa ba, yadda za a yi. Ta ce Allah, ka ce wallahi tallahi. Duk yana cikin wa ashiruhunna bil ma'rufi. Sannan kuma kai ma ya zama kana ado, kar ka zama kullun abun kullun ka zo ya mutsa ya mutsa, in kaga ka canza kaya hita za ka yi. Kamar yadda ita ma Allah ya gaya mata wa ashiruhunna bil ma'rufi, ita ma tana cikin wannan aye. Kamar yadda su maza aka ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ita ma kuma ya zama ta san kanta, duk abin da kake so wannan abin shi take yi. Ba wai idan aka yi ba daidai ba wai hushi za ta aika maka shi zai maka bayani. Ina fata an gane. Dan duk matar da kaga ana yawan saki, kaji an ce aurenta kaza, to wallahi idan aka zo in miji ya zo yana faɗa to tana mai da magana. Duk wanda take ba da amsa sanda aka yi hushi, ga ta can an sake ta. Saboda haka sadda miji ya zo wani dalili ya sa ya zo yana faɗa, shiru zaki kawai. Duk maganar da yake ce to yi haƙuri. Ba magana nake baka ce yi haƙuri. Ba ko amsa kake riƙa ba da in aka yi tambaya wannan daidai lokacin masifa ce kawai, ba wai amsa ake so ki ba da ba. Kawai in aka yi magana ki ce ayi haƙuri kawai, ki tsaya nan. Kake riƙa cewa to ai tambaya ta yi shi zan ba shi amsa. Ba amsa ake so ba. In dai kina ba da amsa wallahi yanzu za a sake ki. Saboda daidai lokacin an riga an hau dokin zuciya, abin da ya rage kawai wallahi da kin magana ana iya cewa an sake ki. Kowace magana ta zama laifi a lokacin. Saboda haka ba da haƙuri kaɗai ke naki, ki koyi wannan in dai kina so a bar yawan sakin ki. Da kaji an ce mace ma ai aurenta kaza, to in ana faɗa tana ba da amsa. Saboda haka tana iya yiwuwa mijin ma sai ya gama masifa daga baya ya gane ma ashe take da gaskiya. Shike a ba zai ba da haƙuri ba kuma. A babu. Ai da ka fahimci wannan to ita abubuwa dai da kyautatawa haka da sauransu. Allah mai girma ɗaukaka cewa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi zamantakewa da su bil ma'rufi, da kyautatawa. Duk abin da zai iya daɗaɗa mata gwargwado ka yi shi. In abinci ta maka ce kai wannan abinci yayi daɗi, radda ka gane kuma bai ba, to kuma ba da faɗa shi ma za ka yi bayani ba. Da ka fahimci akwai wasu matsaloli, ana zanne kawai za ka kawo bayani ka ce ya kamata a gyara kaza, a gyara kaza, a gyara kaza bil hikimati. Ba wai kowane abu da masifa ake gyara shi ba. A ce gishirin ne na ga ƙwace miki ya halakun. Ba tsoro ba ne, gyaran zama ne. Shine wa ashiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhunna.
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ce fa in karihtumuhunna, idan kun ƙi su ta wani dalili, Allah ce fa asa an takrahu shay'an, kuna iya ku ƙi abu fa wa yaj'al Allahu fihi khairan kasiran, kuma Allah ya sanya albarka da yawa a cikin shi. Saboda haka idan har akwai wata matsala da ta faru, to kada kai saurin saki, riƙa diba gaba ka diba baya. Tana iya yiwa ka ƙita ta wani dalili ka rabu da ita, kuma bayan kun rabu kai ta tuno alhairanta. Wasu abubuwan ba ka gano su sai bayan an rabu, sai ka tuno alkhairanta iri-iri. Sai Allah ce to kada ku yi gaggawa, za ku iya ku ƙi abu kuma Allah ya sanya ma wannan abun albarka. Sai Allah ya ce yaya?
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Da waƙafi lahun atabiya.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Bina da kuri gidan uku. Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuma wani dalili Ya sa za ku canza mata bagiran wata matai, duk can da an ba ku lallashi shine Allah ya ce wa yaj'al fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Duk Qur'ani baya dai ya muku lallashi, sai ya zama dai tilasta sa sai an rabu din. Akwai wani dalili da an yi iyaka ƙoƙarin ya gyaru ya ki gyaruwa, ya zama ba makawa kawai sakin ne. Sai Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, in kuka nufin canza wata mata ba gidan wata mata, wa ataitum ihdahunna qindaran, alhali kun ba su wato kuɗi masu yawa lokacin da ana zanne lafiya. In aka ce qindaran, kuɗi ko kayan kuɗi, dalilin zaman lafiya ya sa ka ta yin ɓarin baki, ka ce ai wancan hegi ma na baki shi, kaza ma na baki shi, ai kaza ma na wuri kaza kina so, duk ka ba da komi. Daɗin zama ya sa ka yi kyauta abubuwa, shine wa ataitum ihdahunna qindara. Sai Allah ce kul in kun riga kun ba su sai kuma kuka zo rabuwa da su, fala ta'kuzu minhu shay'an, kakku an shi komai. Allah ce ha atakuzunahu, to kun anshe shi buhutanan saboda tsabar jawo makai katon zunubi, wa isman mubinan da laihi na zahiri, ka riga ka yi kyauta abu kuma ka dawo ka anshe. Yaro ma ya ce ai kyauta yan wuta ce ai. Saboda haka in dai ka riga ka ba da, na baka, ta raba ka da abunka, tunda dai ka ce ka ba da, ta wannan magana kuma shikenan. Shine Allah mai girma da kuka ce atakuzunahu buhutanan wa isman mubinan. To kenan kaga wa in aradtu mustibdala zawjin makana zawjin, kamar yadda muke faɗi, ba wai haka kawai ne kawai kana zanne da mace zaka ce kayi niyyar canji ba, ba akuya bace ko tunkiya ko mota ko mashin, haka kawai kace canji zaka yi. Sai in akwai wani dalili na matsala wanda kuma an yi duk abin da ya kamata a yi. Shin inda haka kawai ake yi, me amfanin ayoyin sasanci da Qur'ani ya ta kawowa? Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman, fa in khiftum ne ko wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Duk wannan ayoyin fa na sulhu ne. Ha ake cewa wa sulhu khairun wa uhdirat al-anfusu shuh wa in tusinu wa tattaqu. Sannan can sai da wannan duk aka yi wannan juyin aka ce wa iyata farraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Ashe duk ayoyin sasanci suna magana ga matsaloli ne, an yi duk abin da za a yi, abu ya ƙi gyaruwa, sai ya zama za a rabu. Amma aka ce haka kawai ne kana zane da mace ka gaji da ita sai ka ce bari kai canji haka kawai. To ina so ka kaddara abin shi yanzu in diyarka ce haka kawai ana zanne da ita lafiya sai miji ya sake ta, ka tambaye dalili ka ce wata na gani wadda ta hita kyau. Ko kuma kawai babanka ya saki uwarka ka tambayi dalili ya ce a'a wata na gani ta hita. Ai babanka ma, ai uwarka ma mace ce ko? To in haka kawai ana saki, me za na babanku aka kawai sake ta? Ashe ba a yin saki haka nan ba gaira ba dalili, dole sai akwai wani dalili, kuma shi ma dalilin sai an yi duk abin da ake iya yi ya ki gyaruwa. To wannan kuma ba za ka bari bakin ciki ya kashe ka ba, da kaga irin wannan matsalar ta ki ci ta ki cinyewa, to kuma a rabu. Allah ya kawo mata daidai da ita. Ta yi abin da ke sa aure ya mutu kai da mace, to in ta je wani gidan kuma irin wannan abin shi bai zama laifi ma a wurin. Kai ma kuma abin da nan ke bata maka ne zaka iya samun wata wadda kuma bata da wannan matsalai, domin abin da zai kashe auren wani ba shi zai kashe auren wani ba. Akwai wanda irin wannan abin da aka yi ma kace baka iya haƙuri ka saki mace, za a yi dubun shi, shi bai masa an yi ba, ba ruwan shi, dan bai cikin laifi wurin shi. Ina fata an gane. Akwai wannan abin kwata kwata shi bai taba ɗaukar shi matsala ba. Ko ya ganta ta ɗaga waya tana waya da wani, wannan bai cikin wani lissafin shi. Ɗaya kenan. Ko ya dawo ya tada wani ya zo da ce ai classmate ɗina ne tare muka yi makaranta, bai cikin wannan tunanin nashi. Ya dawo ya tada bata nan kawai iyaka makullin su zai sa ya buɗe gidan ya gama abin da zai yi tahiyar shi. Bayan ya dawo da daddare ma cikin labari zai ce ashe da zo wani wuri kika je. Bai ɗauke shi ko akwai su. Wannan bai ɗauke shi ko duk tuna wannan abun bai yi. To yanzu wanda take irin wannan rayuwai, kai yanzu sai ka auro ta, kai kuma baka da irin wannan ɗabi'ai, kuma kila bazaura ce. Shi yasa in zaka auri bazaura yi bincike sosai. Yawwa, dan kana iya zuwa ka ɗauko wadda abin da ta koya a wani gidan bai yi kama da kai abin da zaka yarda da shi ba. Ina fata an gane. Sannan kuma wani ya zo gida ya tadda an kunna kiɗi ga waya an aje ana kallon rawa, bai taɓa ɗaukar shi matsala ba, dan shi ma yana kunnawa gaban matai. Lafiya lau bai ɗauka matsala ba. Ah, to ai a bikin nashi ma yana iya kiran mai DJ.
Ko ba a yi? Ya kira mai DJ a yi rawa. Kai yanzu sanadiyar aurenka a tara matan aure su yi rawa, a iya shege sana aurenka, kuma ka ce auren naka so kake waye albarka. Ƙwarai kuwa, duk yadda ƙur'ani ke kore ƙauyenci, ƙauyawa ma sai an ware a ce to a zo a yi ƙauyawa fati. Sanadiyar aurenka, sanadiyar aurenka matan aure sun hito sun zo sun yi rawa, wani ya zo ya gama ta, wani ya ma kira ta sun hira, duk dalilin aurenka. Kuma ka ce albarka kake so aurenka yayi. Da ne ma ake kiran makaɗa waɗanda aka sani, wanda ka san su gaban ka za su zo su zanna, ka san gidan shi, ka san komai nashi, in ka bashi kuɗi ka san wanda ka ba kuɗi, ka san inda za. To yanzu ba wannan ake ba, kawai kiɗin za a ɗauko shagala a waya sai a sa a cikin ƙatuwar lasifika sai a aje, baka san mai kiɗin ba, baka gan shi ba ma. Sai a aje abin da ya rage kawai mata su taru suna rawa. Shi iya kashi mai abin mai dijan kawai ya kunna ne, sai a zo a ci gaba da liƙa mai kuɗi. Iyaka kawai canza maka, a sa waƙa kaza, a sa waƙa kaza, a sa waƙa kaza, a sa, baka san inda mai waƙan mai hito ba. To yanzu wadda aurenta aka yi wannan kuma mijin shi ya ɗauko, kai ko rabuwa kai, kai ka san ba irin matarka bace. Saboda haka in zaka aure bazawara, to wannan sai ka yi bincike sosai, don in ka ga godiya da sirdi tana gudu wani takada. Baka ce tsabar daɗin zama yasa aka sake ta. A ce ai zaman ne da daɗin yayi daɗi kawai miji ya bata takarda. Bayan haka nan sai Allah mai girma da kaka ce a'a, wa kaifa na gaban kuri gidan uku gidan biyu.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Allah ce wa kaifa ta'khuzunahu, to ta yaya za ku anshi abin da kuka ba su? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali sashin ku ya shiga sashin, shine kun yi mu'amalanta ta aure, ya za ka kuma bayan ka bata abu ka zo ka ce bari ka zo ka anshe shi? Wa akhadna minkum misaqan ghalizan, alhali sun riƙe muku alƙawari mai kauri, shine duk matar kirki tana riƙe sirrin miji, duk mijin kirki shi ma yana riƙe sirrin mace. To saboda haka wannan mu'amala da kuka zo kuka yi zamantakewa ta aure, to kuma ba daidai ba ne wai abin da ka ɗauka ka bata ka ce ta biya ka, wannan komawa baya ne. Sai Allah ya ce
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Wannan aya ina ga farkon tafsirin nan ma a cikin tambayoyi mun karanta ta ko? To saboda haka yau ga ta mun zo ta gaba da gaba. Sai Allah ya ce wala tankihu, kada ku auri ma nakaha aba ukum, abin da ubanninku suka aura, minan nisa'i na mata, illa ma qad salaf, sai dai abin da aka yi can kafin zuwa wannan aya. Ma ɗin nan mayawa biyu, tana zama masdariya, tana zama ma allazi. In ta zama ma masdariya shine wala tankihu ma nakaha aba ukum, wato kakku yi aure irin auratayya da can ubanninku suka yi kafin zuwan Qur'ani. Shine duk wanda kuka ga dama kawai ku aura, ba a tsara cewa ana auren kaza ba a auren kaza ba. Ina fata an gane. Shine he zama wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kakku yi aure irin auren da ubanninku suka yi kafin zuwan Qur'ani, ya zama ba a tacewa. Saboda haka Qur'ani ya zo ya tace maku waɗanda ba a aure, ya zama masdariya kenan. In aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, sai ya zama kuma kakku auri abin da ubanninku suka aura, shine matar da babanka ya aura, haramun ne kakka aure ta. Ina fata an gane. Innahu kana fahishatan, lallai ka auri matar da mahaifinka ya aura wannan alfasha ne, wa makatan kuma abun ƙi ne ƙwarai da gaske, wa sa'a sabilan, hanya ta yi muni. Sai ya ce yaya?
حرمت عليكم أمهاتكم.
Imanin shi ɗaya bayan ɗaya. Sai Allah ce hurrimat alaikum, an haramta maku ummahatukum, uwayenku, shine uwayenku waɗanda suka haife ku, haramun ne, Qur'ani ya haramta ku aure su. Sai Allah ya ce
وبناتكم.
Wa banatukum, sannan sai ƴaƴanku, su ma ƴaƴanku haramun ne in ji Allah. Sai Allah ya ce
وأخواتكم.
Wa akhawatukum, sai ƴan uwanku, ƙanwarka ko yayarka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, duka waɗannan haramun ne. Sai Allah ya ce
وعماتكم.
Wa ammatukum, sai dangin uba, yayin uba Ko ƙannan uba, su ma haramun ne ku aure su, in ji Allah.
وخالاتكم.
Wa khalatukum, sai yan uwan uwa, yau uwa ko ƙanwar uwa, su ma waɗannan haramun ne ku aure su.
وبنات الأخ.
Wa banatul akhi, sai ƴaƴan ƴan uwa maza, a ce wannan ɗiyar ƙaninka ne ko ɗiyar yayanka, ita ma haramun ce. Sai Allah ya ce
وبنات الأخت.
Wa banatul ukhti, sai ƴaƴan ƴan uwa mata, wannan ɗiyar yayarka mace ce ko kuma ɗiyan ƙanwarka mace ce, shi ma haramun ne ku aure su. Sai ya ce
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
Wa ummahatukum, sai uwayenku, amma ba waɗanda suka haihe ku ba nan, allati arda'nakum, waɗanda suka shayar da ku. Saboda haka duk macen da kana jariri, kana daga shekara 2 abun da ya baya, sai ta shayar da kai nono, to haramun ne ka aure ta. Malamai masu littafi sun yi bayani, suka ce sai in mutum ya sha nonon ya ƙoshi kuma ya kai aji 5, wato ya yi sha sau 5. To ƙur'ani bai kawo wannan ba. Allah ya yi magana in dai ta shayar da kai kuma kana da waɗannan shekarun na arraba'a, domin arraba'a shine daga shekara 2 abun da yayo baya shine kake a matsayin wanda yake shan nono. To a wannan tsakani idan ta shayar da kai nono, ya zama haramun ne ka aure ta. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce
وأخواتكم من الرضاعة.
Wa akhawatukum min arraba'a, sai kuma ƴan uwanku, amma wannan ba wai uwa ɗaya ko uba ɗaya ba, a ƴan uwantaka ce ta shayar da nono. A lokacin da wannan mata wadda ba mahaifiyarka ba ta zo shayar da kai nono, ta yiwu akwai wata wadda aka shayar da ku tare, ɗaya kenan. Ta yiwu kuma tana da ɗiya ita ma. Sannan kuma ko da ba a lokaci ɗaya kuka sha nonon ba, ita wannan matai ta shayar da kai, bayan tsawon shekaru kuma aka ƙara kawo wata mareniya, ita ma ta shayar da ita, ko mareniya ce ko ba mareniya ba, duk tazarar shekarun da ke akwai tsakani, in dai mata ita ce ta shayar da kai ta shayar da wata, to ba aure. Kuma wannan haramcin ya shafe ka ne kai kaɗai. Idan akwai wani yayanka ko ƙaninka, to shi kuma zai iya auren ɗiyarta. Ina fata an gane. Kai da aka shayar, to kai kaɗai wannan haramcin ya shafa. Shine ma'ana wa akhawatukum minar raba'a. Sai ya ce yaya?
وأمهات نسائكم.
Saboda haka da wannan ne zan ɗan ja hankalin mata, kada duk inda kika ga yaro na kuka ko uwar shi bata ɗauke shi ba, da sunan cewa ke ma ai goyo gare ki, saboda haka da ke da wance duk ɗaya ne, kawai ki ɗauko nono ki ba yaro ya sha, ko a ɗauko nono a ba yarinya ta sha, saboda auratayya ba a san yadda za ta kasance ba. Saboda haka kar a riƙa ɗaukan nono haka kawai a ɗauki yaro a bashi nono, sai in akwai wani dalili wanda ya sa kila mahaifiyar shi ta rasu, ko kuma mahaifiyar ba ta da lafiya, ba ta da nono, to wannan kuma sai a zanna sai an yi yarjejeniya, to ana so a ba wance. Zai zama abu ne ma'arufi, kowa ya san shi, wance ita ce ta shayar da wane, ko wance ita ce ta shayar da wance. Saboda haka abu ne ma'arufi sananne, sai ya zama ko magana aure ta taso wata rana sai a ce a'a, wannan magana ya batta, saboda abu ne da an riga an san shi. Ina fata an gane. Sai Allah ce wa ummahatu nisa'ikum, sai kuma uwayen matanku, wato sarakuwa kenan, ita ma haramun ne ka aure ta. Sai Allah ce wa raba'ibukum allati
وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Sai Allah ce wa raba'ibukum, sai agololinku, jam'i na agola, sai zama ka auro mace ta zo da ɗiya, to ita ma wannan haramun ne. Shine allati fi hujurikum, waɗanda suke cikin ɗakunan ku, shine matar da ka auro ya zama tana da ɗiya. Min nisa'ikum, na matanku, amma allati da khaltum bihinna, waɗanda kuka riga kuka yi mu'amala aure da su. Amma kuma
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Allah ce fa in lam takunu da khaltum bihinna, idan ba ku riga kuka yi mu'amala aure da su matan da kuka aura din ba, sai Allah ce to wannan kuma fala junaha alaikum, babu laifi. In ka riga ka aure mace, bayan ta zo sai ya zama tana da ɗiya, kuma ba ku riga kuka yi mu'amala aure da wadda ka auren ba, to babu laifi a canza zuwa ga ɗiyarta. Amma kuma idan uwa ce ka aure ta, sai ya zama kuma akwai uwarta, ashe ita ma jawara ce, to shi kuma wannan Qur'ani bai ba da dama ka aure ta ba. An aura duk da ba ku tare kuka yi mu'amala aure ba, to uwarta kuma wannan ka shafa mata lafiya. Kuma kai ma dama ai ba za ka so uwa ba, na san za ka yi son daidai. Ko ba haka ba ne?
Sai Allah ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ba ku riga kuka yi mu'amala aure ba, fala junaha alaikum, babu laifi. Iyaka a zo a canza lissafi kamar yadda na yi bayani a wancan karon, cewa dole a zo tun da abin da aka yanka O40 ko O30 ko O kaza ko O60, dole a samu akwai bambanci da akwai bambanci da standard. Sai ya ce yaya? Wa halailu.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Allah ce wa halailu abna'ikum, sai kuma matan ƴaƴanku, amma su ƴaƴan naku allazina min aslabikum, waɗanda suka fito daga tsatsonku. Ina fata an gane. Duk sadda aka faɗi ƴaƴa, jikoki suna ciki. Duk sadda aka faɗi uba, kaka shi ma yana ciki. Saboda kamar yadda muka yi karatun gado jiya, muka ce idan ba ɗa to jika na zuwa madadin shi, idan ba uba kaka na zuwa madadin shi. Saboda haka duk hukuncin aure da kaji an haɗi, to waɗannan suna ciki. Sai Allah ce wa an tajma'u.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Sai Allah ce kuma haramun ne, hurrimat ta dawo, hurrimat, an haramta maku an tajma'u bainal ukhtaini, ku haɗa tsakanin yan uwa guda biyu, shine ya zama ga kanwa ga yaya, duka auro su a lokaci ɗaya, wannan haramun ne. Sai Allah ce illa ma qad salam, sai dai abin da ya riga ya shuɗe. Saboda haka idan an rabu da kanwai ko an rabu da yaye, ko yaye ta rasu ko kanwai ta rasu, ba haɗa su aka yi su kishi a lokaci ɗaya ba, wannan kuma babu haramci. Inna Allah kana ghafuran, Allah mai gafara ne, rahiman, mai jin kai. Muna fata haka yake ko? Muna fata Allah shi taimake mu, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Saboda haka wannan matan da ka ji an lissafa, to duk an lissafa, to duk waɗanda ba su shigo cikin su ba, sai dai wani dalili ya sa ya zama baka aure su ba, ko kunya ko kusanci ko wani abu dai mai kama da haka. Saboda haka gobe za mu tashi sauran cikon mace ɗaya, wal musanatu, ita ya zama kan izu, sai mu karanta mu ci gaba. Yanzu sai maganan tambayoyi. Yau 19 ga watan 3 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu karanta tambayoyi na wannan tafsiri da muke cikin watan Ramadan. Yau za mu karanta tambayoyi na darasi na 8. To ya tambayar farko take cewa?
Mai tambaya na farko ta kusa kama da tambayar jiya ta maganar sallah. To amma shi wannan yana magana ne akan mutane suna sallah, sai wani ya zo daga bisani bai samu wata raka'a ba daga cikin raka'o'in da suka yi. To da suka salamce sai ya miƙe, da ya miƙe kuma sai ga wani ya zo kuma ya bi shi sallah. To shine ya ce shin wannan wanda ya bi wannan sallah yana da sallah?
Wato hukumu salatul masbuk kenan, wato hukuncin bin wanda aka riga sallah, shi dama rigan shi aka ya zo yana cikon sallah ne. Kamar misali ka zo kana sallah, sadda ka zo masallaci dama an yi raka'a biyu. To in aka yi raka'a biyu da kai, a ce sallah mai raka'a huɗu ce, in aka yi raka'a biyu ai sallam cewa za a yi, kai kuma za ka tashi ka biya bashin raka'a biyu ko? Sai wani kuma ya shigo. Shin wanda ya shigo yana iya bin ka ko bai iya bin ka? Zai iya bin ka sallah, domin su ma malamai masu littattafai sun jujjuya akan wannan. Da suka dawo daga ƙarshe sai suka ce babu laifi wato bin sallah ga wanda ya zama masubuki ne an bi shi. Ko Bin Baz a cikin Majmu'ul Fatawa yayi wannan magana cewa babu laifi ko da mutum masubuki ne in an zo kuma a bi shi sallah. Saboda haka idan mutum ya tadda cewa wani wanda ya bi sallah, to babu laifi ya bi shi sallah, sai dai in jahili ne da ka fara sai ma haka da yatsa, to sai ka kauce sai ka yi taka kenan. Ina fata an gane.
To sai mai tambaya ta gaba yana magana ne abin da ya shafi rabon gado. Malamai ne aka
Yau kuma ba jiya ba aka yi rabon gado ba, ta wace gaba mu je yadda aka yi.
To malamai ne aka tara suna rabon gado. To daga ƙarshe bayan an raba sai ga wasu kuɗi aƙalla 8,000 ko dai jika 8 ya shi malamin ya riƙe a hannu. Sai wani can daga cikin sauran jama'a ya ce to wannan kuɗin fa? Sai shi malamin ya sa su aljihu ya ce kaga yadda za a yi da su. To
To karanta mashi ayar da muka karanta jiya, innal ladina yakuluna amwalal yatim.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce shi yasa kaga kullum muna jan hankali cewa idan mutum ya yi karatu kuma ya samu akwai wata sana'a da ya iya. Shi yasa kaga mun karkata kan ya zamu bayan ɗalibai sun yi karatu kuma ya zama sun koyi sana'a. Yana da alaƙa da rishin sana'a. Zai zama shi wannan malamin kawai abin da yake jira ko a haihu ko a mutu. Wannan abin shine kawai zai sa gidan shi miyar shi ta canza. Iya abin da yake jira kenan, in an mutu alhamdulillah, in aka haihu alhamdulillah. Aikin kawai kenan. Saboda haka, amma in saboda Allah in kana da sana'a ka aka zo ana magana za a yi wata addu'a ko wani abu, abun da ya rage ka je ka yi addu'a, ko sauraron wannan abun ba za ka yi ba, sauri kake ma a yi ka ta harkar ka. Ina fata an gane. Saboda haka da aka zo hana cin dukiyar maraya, Allah bai ware ya ce banda malami ba. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, duk waɗanda suke cin dukiyoyin marayu akan zalunci, Allah ce inna ma ya'kuluna fi budunihim naran, ba abun da suke ci a cikin cikunan nasu sai dai wuta. Wa sayaslawna sa'iran, kuma da sannu za su shiga wutar sa'ira. Saboda haka idan aka kira su, tunda an san irin halin da ake ciki, kuma duk abin da ya kamata na kyautatawa a kyautata masu gwargwado, tunda su ma an hana su abin da suke sun zo su yi wannan abu, to ku yi masu wani abu na ihsani wanda zai sa su kauda kai daga wannan abu. Ina fata an gane. Irin wannan abu ya taɓa faruwa, ko wanda ya zo ya taɓa mana irin wannan tambaya, ce an zo wajen maganar rabon gado, malamin da ya wasgi wani abu ya ba da, sai wani ya ɗaga yatsa ya ce alga ta malam, ai ga aya kaza kaza kaza. Maganar da ya fara ya ce to kun ga irin rishin kunya da muke gaya muku cewa a daina bari yara suna zama jagorori, yanzu wannan yaron duka ya aka haihe shi, wannan ayar da ya ja min kan a haihe shi ban san ta ba. To yanzu dalilin ka santa tun daɗewa ta ba aiki. Eh? Saboda haka haramun ne. To yaya?
Mai tambaya na gaba ta ce, malam, na ji an ce zuma waraka ce ga mutane, har ma Allah ce fi shifa'un lin nasi. To kuma ita duk lokacin da ta sha zuma takan samu matsala, ta ce to tana da laifi a wajen Allah idan ta daina sha?
Dama duk abin da zai zama yana ma wani amfani ba lallai ya zama yana yi ma wani. Ai amfanin Allah bai yi al'umma su zama dukkan su iri ɗaya ba ne. Akwai wanda in ya sha ma zai iya yin amai. Hatta me yasa kaga ko kemis aka je ko asibiti sai a fara rubuta maka magani kaza, ka je ka fara amfani da shi, sai ka ji an ce bayan sati 2 dawo. Me yasa aka ce ma dawo? Saboda ta iya yiwa ga wannan abun kwata kwata bai anshe ka ba, sai a canza maka magani. Da dama wani likitan in ka je wurin shi ma sai ya ce to yana so ka tattaro duk magungunan da kai amfani da su ka zo mai da su. Me yasa ya ce duka kawo su? Saboda ya tantance, kaga kayi amfani da kaza, kayi amfani da kaza, kayi amfani da kaza, kenan waɗannan ba su dace da kai ba, bari in nemo kaza. In ya baka kuma sai ka ji ya ce to bayan kwana kaza ka dawo. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli, karanta aya mu je yadda ta ce.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Allah ce wa auha rabbuka ila nahli, Ubangijinka yayi wahayi zuwa ga kudan zuma, shi kanshi kudan zuman Allah subhanahu wataala ya cusa mai wata fahimta da basira cewa anittakhizi minal jibali buyutan, wato ki je ki yi ɗakuna a cikin duwatsu, idan kin yi ɗakunan nan ki yi saƙa ki haihu a wurin. Umarni ne Allah ya bata, ya ce ki shiga kogon dutse ki je ki yi wannan. Sai ya ce yaya? Wa mina shajari.
ومن الشجر ومما يعرشون.
Wa mina shajari, sannan daga cikin itatuwa ma ki je ki shiga kogon icce, nan ma ki je ki saki ƙwayaye ki haihu. Sai aka ce kai wa mimma ya arishun, hada amiya da mutane ke yi wanda suke saƙawa da kansu, shi ma in an yi amiya aka aje, je ki shiga. Ba dan ta samu wannan umarnin ba, in ka aje amiya wallahi duk abin da za ka yi ba ta zuwa. Allah ne ba ta umarni ya ce shiga kogon dutse, shiga kogon icce, sannan kuma wa mimma ya arishun, haka abin da suke sakawa su da kansu na amiya, su ma in an aje ki je ki shiga. To in ta shiga.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Thumma kuli, sannan ki je ki ci min kulli samarati, dukkan 'ya'yan itatuwa. Saboda haka kowane icce in ta je ta ci, sai Allah ce fasliki subula rabbiki zululan, Kuma ki bi hanyoyin Ubangijinki wanda aka hore maki. Idan zuma ta tashi daga wannan amiya ta shiga duniya, ta je ta gama yo kiyo ta dawo, to kawai za ta taho daga inda take ta yo tsinke, kuma ba inda za ta dawo sai wannan wurin da ta bari. Duk hanyar da ka san ta bi ta je inda ta je yawo, ta ci wancan ice, ta ci wancan ice, to in ta tashi dawowa kuma za ta yo tsinke zuwa ga wannan wurin. Waye mata kwatance? Waye hana ta yi ɗimuwa? Allah ya bata umarni ya ce ta dawo wannan wurin kuma. Shine fasliki subula rabbiki zululan, an hore maki hakan din. Sai ya ce yaya?
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه.
Allah ce wannan itatuwan da ta je ta ci, in ta zo ta zauna cikin amiya ko kogon dutse ko kuma kogon itace, ya khruju min buduniha sharabun, wani abun sha yana hitowa daga cikin cikinta. Kenan abubuwan da ta ci din, Allah zai narka waɗannan abubuwa kuma ya sanya masu zaƙi. Kuma can da ta ciwo ba lallai zaƙin gare su ba, wani abun ma ɗaci gare, wani bauri gare. Kuma duk abincin da zumar ta ci, da za ka haɗa shi duka gaba ɗaya ka daka shi ka ce bari ka sha, bai da zaƙin. A ce duk wani icce da ta ciwo ba za ka samu zaƙin ba. Ko itan kanta ka haɗa ka daka ba ka jin zaƙin. Allah ke sana'anta wannan abun ciki. Shine ya kharuju min buduni sharabun, wani abun sha yana fitowa daga cikin cikunnan ita zuma ɗin. Haka ce mukhtalifan alwanuhu, kuma launin shi ma ya sha daban. Kawai sai kaga ta yi farar saƙa, ta zo ta yi jar saƙa, ta zo ta yi baƙar saƙa. Shine ma'anar mukhtalifan, umarni ne daga Allah ya ce ke wannan zama ja, wannan zama fari, wannan kuma koma baƙi. Shine ma'anar mukhtalifan alwanuhu. Sai ya ce yaya?
فيه شفاء للناس.
Allah ce fihi shifa'un linnasi, kuma waraka ne ga mutane ita zuma. Likita da kanshi zaka ji ya ce to wannan ai ƙoƙari a samu zuma. Akwai wanda zaka ga yayi katon gembo, gembon ya ki cikewa, ya zama rauni, nama ya zabace, sai a ce ma riƙa sa zuma wurin, zumar da aka san lafiyayya ce ana bandeji, sai kaga ta zo ta riƙe. Sai Allah ce inna fi zalika la ayatan.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Allah ce inna fi zalika la ayatan, cikin irin wannan lamari na zuma aya ne liqaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tuntuntuni. Ka tuna fa ba haya ce ta wani ƙwaro Allah ya maida ta abinci. Kuma ka tuna abin da kai kuma yanzu ka ci kilishi, ka ci nama, ka ci shinkafa, ka ci kihi, amma in ka tsuguna ka kantara ba haya wurin bai zannuwa. Abubuwan daɗin zaka ci, amma ita kuma zuma in ta ya ce ce ta ba haye, wala in ka lasa in ka cire hula kana aimance ta nan saboda zaki. Kuma in ka je wani wajen saye har baka so a baka jabu sai ka riƙa tambaya shin lallai da ita ce ko in an hada da siga baka so, in an duk wani abu da aka hada kai san da ya zama ita ce ta gaske, mai ita ka je na rantsuwa yana wallahi tallahi ita ce. Eh, ba haya ce ta kwaro kawai Allah ya sa mata daraja. Kaga dai kyama irin ta dan adam ko to neman ta yake, ba haya ce ta kwaro saboda Allah ya sa ma abun albarka. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba malami ne, ya ce malam akwai wani bawan Allah da suka samu takun saƙa tsakanin shi da matar shi, to har ma ta kai dai Allah ya kawo jarabta ya kashe ta.
Subhanallah.
To sai jami'an tsaro suka zo kama shi, sai ya ruga da gudu ya faɗa rijiya. To da ya faɗa rijiya shi ma nan Allah ya kawo ajalin shi.
Alhamdulillah, ci gaba.
To shine sai ya ce to malam an kira su akan su mai addu'a. Ya ce to malam wannan addu'a ta su wani matsayi take?
To na farko dai idan har mutum ya yi kisan kai, ƙur'ani ya faɗi dalili, ƙur'ani ya faɗi matsayin shi, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina, na'am. Allah ce wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mutum mumini muta'ammidan da gangan, sai Allah ce fa jaza'uhu jahannam, sakamakon shi wutar jahannama. To wannan da aka ce wa man yaqtul mu'minan, shi lallai dole Sai mumini ne ya zama haramun ka kashe. Allah wani wuri ya gaya maka, wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Saboda haka aya ta fasara a wani wuri ba lallai sai mutum mumini ba, haka kawai ka kashe mutum Allah ya hana ka. Idan mutum ya zo kashe ka, kai ƙoƙarin kwata kai a nan ya rasa ran shi, wannan kuma baka da laifi. Dama zo waye ya kashe ka sai ka zo kwata kanka. To wajen kwata kai kuma baka da limit, ba ma iyaka na kare kai ba. Ta yi daidai lokacin rayuwar shi ita ce mutuwarka, saboda haka wurin ka kwaci kanka ka kashe shi, wannan babu laifi. Amma haka kawai Allah ce wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mutum mumini, fa jazaohu jahannama, sakamakon shi wutar jahannama, khalidan fiha, in ya shiga har abada. Kuma shiga wutar shi kadai Allah sai da ya mai rubdugun bala'i bayan shiga wutar, sai Allah ce wa ghadiballahu alaihi, Allah ya yi hushi da shi, wa la'anahu, kuma ya tsine masa albarka, kuma wa a'adda lahu azaban azima, yayi mashi tanadin babban azaba. Saboda Allah ya kuta mashi. Yanzu iya a ce fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, sakamakon shi wutar jahannama, kuma in ya shiga har abada bai ishe shi ba. Sai Allah ya ce kuma wa ghadiballahu alaihi, ai haushi shi Allah ke ji. Allah ya riga ya kuta mashi ne bayan ya shiga wuta har abada. Allah ya ce wa ghadiballahu alaihi, hushin Allah ya tabbata kan shi, wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, kuma wa a'adda lahu azaban aziman, Allah ya mashi babban tanadin azaba. To amma ya ake diplomasiya? Misali ko mutum ka san mai laifi ne, ko mutum musulmi ne irin mushriki ko wani mai mugun laifi ko wani abu dai mai kama da haka ya kama a je a yi addu'a, ai akwai kalmomi da za ka yi amfani da su. Ce Allahu akbar, kai an yi rashi, lajikan musulmi, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan bawan Allah shi kuma lokaci yayi, kai an yi rashi, shi kenan magana ta gare. Ce Allahu akbar, lokaci kenan, rana kaza faɗin nan muka haɗu da shi, wani ya ce sun gaisa ran nan, ashe ban kwana ne suke yi tsotsai, shi kenan. To yanzu wannan mutuwa tun da ta riga ta faru, ya kashe ta, shi ma kuma kwanan shi ya ƙare. Kawai iyaka in kaje ka ce ashe waɗannan bayan Allah kuma lokacin su yayi, ce duniya kenan, ce su kuma wannan hanya ita ce kuma salar tahiyar su, kowa da hanyar shi, shi kenan ka samu rabu lafiya. Ina fata an gane, gama ce to fata da iza ja'a, shi kenan. Saboda haka akwai diplomasiya da za ka yi ka zanna da kowa lafiya. Lajikan Yusuf Mai Tama Sule shine aka rasuwa, sun je tare da sarkin Kano, kuma wanda ya rasu arne ne, amma kuma ana zaman lafiya da shi, ana hudatayya, su kuma a matsayinsu na manya an kira su. Aka je wajen rasuwa, ga sarkin Kano ga shi Yusuf Mai Tama. Ya ce to wannan bawan Allah kuma lokaci ya yi, a karanta ɗan maliyo maliyo kafa uku.
Mai tambaya na gaba ya ce, wai malam, idan ya zama mutum ya ma jama'a laifuffuka sai ya ci gaba da istighfari, shin Allah zai yafe wannan laifin da ya ma jama'a, koko dai laifin da ya ma Allah ne ake istighfari Allah ya yafe?
Ka ba wannan tambaya mun yi ta jiya gaskiya. Shi e ƙwarai kau, inna Allah ya gafiru zunuba jami'an. Ai wani mutum ma ka mai laifi kuma ya mutu, ina za ka gano shi? Yawa, wannan tambayar mun yi ta jiya. Saboda haka idan mutum ya yi laifi ko tsakanin shi ga Allah ko tsakanin shi ga al'umma, iyaka dai in ka san akwai haƙƙin wani tsakanin kai da shi wanda wannan haƙƙin ma'aruf ne, to bi hanyoyi da za ka bi. Misali yanzu sai aka ce wani mutum ne ka an shi bashi wurin shi, ka san da bashi ya san da shi, ha to me za ka je ka ɗauki abin shi ka bashi? Kuma yana raye ko ƴaƴan shi na raye, ba istighfari za ka yi ka ce wannan abin shi kenan ya tai cikin kabari ba, kamar yadda wani ya tambaya kwanaki. Saboda haka amma wani abu ne da ka je kai, kila da kai ɓarawo ne, ka je ka yi sata ko damfara ko kayan ki aljihu, ina za ka gano wannan mutanen? Saboda haka a lokacin da aka ce ba za a yahe ma ba, kamar ana nuna ma ka ci gaba da laifi ne, tunda za ka ga cewa to kai tunda ba za a yahe ma ba, ka san wuta za ka, to me za ka tsaya ma wata tuba, sai ka ci gaba da laifi, kaga ci baya ne. Shi ko zunubi in mutum na yin 10, ɗaya talin tal ya ce bari ya bari, ko ba komi an rage, al'umma sun samu sauƙi. Ina fata an gane. Saboda haka duk mutumin da ya san akwai laifi tsakanin shi da al'umma ko tsakanin shi da Allah, gaba ɗaya zai haɗa ya tuba. Wani haƙƙi kuma ma'aruf wanda zai iya yiwuwa a je a ba da shi, to ka je ka ba da wannan haƙƙi.
To yaya?
Ya tambaya na gaba ya ce, malam, muna son a ƙare mana ƙarin bayani akan wannan aya wa qalu asadiru lawwali naktatabaha, domin mu ƙara tabbacin cewa manzo Allah.
To karanta ta.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, kafiran jiya da na yau su suka ce asatirul awwalina, suka ce Qur'ani ai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Iktatabaha, suka ce annabi yake rurrubuta su. Fahiya tumla alaihi, ake mai shifta. Shifta shine bayani, bukuratan wa asila, safiya da marece, kamar wani ne ke gefe yana karanta mashi, in ya karanta shi kuma manzon Allah yana rubutawa. Wannan ya ƙaryata waɗanda suke cewa Annabi Muhammad bai ma iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba. Wai in ya ga abu rubuce bai gane shi, kuma sannan bai iya rubutawa. Saboda haka wai bai iya rubutu da karatu ba, sai dai a gaya mai kawai ya riƙe. Kana so ka gaya mana kana da wani nau'i na ilimi wanda manzon Allah bai da shi? Kuma shi aka cewa wa yu'allimuhumul kitaba, shi yake koyawa mutane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta Qur'ani, domin ya zo da shi ne a rubuce yana karantawa. Rasulun minallahi.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Rasulun minallahi, manzo ne ya zo daga Allah, ya tilu, yana karanta suhufan takardu, mudahharatan, tsarkaka. Ashe ba da hannu kawai ya zo da baki yana cewa ni manzo ne ba. Ina fata an gane. Wa turi.
والطور وكتاب مسطور.
Wa tur, wato dutsen Ɗuri Sina a wanda Allah ya magana da Annabi Musa, yana daga cikin ayoyin Allah. Wa kitabin, haka littafi shi ma masu ɗurin wanda yake rubutacce. In an ce satara ya ɗuru, shine abin da ya zama an rubuta shi, shine wa kitabin masɗurin, rubutacce. To ana yake rubuce?
في رق منشور.
Fi raƙin, a cikin takarda, manshurin, abin da yake ɗaya ɗaya, falle falle, shine ma'anan manshur. Duk abin da zaka buɗe fallen shi ka ƙara ɗauko wannan kai haka, shine ake kira manshur, wato abu wanda yake falle falle. Saboda haka manzon Allah ba haka kawai ya zo da baki ya ce shi manzo ba ne. Kuma akwai aya cikin wala tujadilu ahlal kitabi, inda Allah ce wa ma kunta tatlu min qablihi.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Allah ya sa ka san bambancin nikira da ma'arifa. Wato wa ma kunta, kai annabi baka kasance, tatlu min qablihi min kitabin, kana karanta wani littafi kafin zuwan Qur'ani ba. Shine wa ma kunta, baka kasance, tatlu, kana karanta, min qablihi, kafin zuwan Qur'ani, bai zama kana karanta min kitabin, wani littafi ba daban. Kai kuma wala takhutuhu, ba ka kasance kana rubuta wani littafi biya minika, da hannunka ba. Inda dama can kafin zuwan Qur'ani kana rubuta littafi da hannunka, kana karanta wani littafi da hannunka, sai Allah ce izal lartabal mubtilun, da mabarnata sun yi shakku da ka zo da Qur'ani. Ina fata to dama an san yana wallafa, yana rubuta littafi, yana karantawa kafin zuwan Qur'ani. Da haka in ya zo da wani littafi ya ce daga Allah, sai ya ce a'a, cikin wanda yake rubutawa ne, cikin wallafar da yake yi ne. To yanzu wannan aya gaya mana inda take da alaka, tunda min kitabin aka ce, ba Qur'ani ba fa. Nikira ne, wani littafi baka karanta shi, baka rubuta shi kafin Qur'ani ya zo. To kenan da Qur'ani ya zo fa, Annabi Muhammad ya iya karatu, ya iya rubutu, domin dama Allah mai girma ɗaukaka ya gaya maka huwa allazi ba'atha fil ummiyina.
هو الذي بعث بالأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
In kanu Allah ce huwa allazi ba'asa, shi Allah shi ya aika ya tada manzo, fil ummiyina, a cikin Larabawa. In aka ce al'ummiyun, waɗanda ba su iya wani abu ba sai abin da suka koya daga wurin uwayensu. In ya zama mutum yaren da mahaifiyar shi ta koya mai kaɗai ya iya, bai je karatu na wani ilimi daban ba, ana kiran shi ummi, domin mushtaqqun min al-ummi, an tsago kalmai ne daga ummu. In aka ce ummun, uwa, to ummiyun wanda suka iya yaren uwa kaɗai.
Ina fata an gane. Sai Allah ce to cikin su muka tada manzon Allah. Rasulan minhum, manzo ne ya zo daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yuallimuhumul kitaba, yana koya musu shi littafin. Kaga sai aka ce wa yuallimuhumul kitaba, kaga alkitaba kenan Qur'ani kenan shi yake koya musu. To yanzu zan tambaye ka, su sahabbai sun iya rubutu? To waye koya musu? Tunda Allah ce ga wanda ya koya musu fa, wa yu'allimuhumul kitaba, shi yake koya musu. To wanda yake koya maka kuma ka zo ka ce bai iya ba. Karamin sani. Sannan kuma akwai wata aya su ma da suke magana, sai su ce ai aya ta ce da manzon Allah ya zo da littahi rubuce, to wai falamasuhu bi aidihim, da su mutanen sun shahi littafin, sun yayyage shi, sun karyata shi. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirdasin.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Ina so ku gano waɗabu, shi ma wancan wani kira ne, kitaban ni kira ne, domin wannan aya ya uwa wata aya ce, aw yakuna laka baitun min zukrufin aw tarqa fis sama'i wa lan numina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Cha su kai ba za mu yadda da kai ba, aw yakuna laka baitun, sai dai in ya zama kana da wani gida na musamman wanda ba mai irin shi, min zukrufin na zinari. Sai suka ce aw tarqa fis sama'i, ko ka taka cikin sama. Sai suka ce kai walan numina liruqiyyika, mu ba za mu yadda da takawa ka sama ba ko takawa kai, hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka saukan mana da wani littafi daban na qara'uhu wanda za mu riƙa karanta. Saboda haka mu Qur'ani ke ba mu yadda ba, amma ka kawo mana wani littafin wanda ba Qur'ani ba. Sai Allah ya ce to wannan abin da suka nema, walau nazzalna alayka kitaban fi qirdasin, da mun saukar maka da wani littafi din da suka nema fi qirdasin a cikin takarda ka kawo masu, falamasuhu bi aidihim, su ma taba shi da hannunsu haka su ji su ce eh lalle gashi ka kawo. Allah ce laqala allazina kafaru in haza illa sihrun mubin, da sai kafirai sun ce wannan sihiri ne a zahiri. Falamasuhu ba fi'lul amri ba ne cewa wai da sun shaye shi, a'a, falamasuhu bi aidihim, su ma taba shi da hannun shi su ji su tabbatar shi ne. Sai Allah ce laqala allazina kafaru in haza illa sihrun, da sai sun ce sihiri ne. Saboda haka kenan baka da wani dalili da zaka ce wai manzon Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Wannan kaskantar da janibin Annabi Muhammad ne. To yaya, karanta mana tambaya ta ƙarshe, na ga tambayoyin da ya karanta mana wannan mu rufe haka.
To, mai tambaya guda biyu ce ta rage.
Na'am.
To, mai wannan tambaya shi yana buƙatar a karanta mai wata sura ne, Suratul Gashiya.
Yake so a karanta mashi? To karanta mashi ta maji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
In an karanta a fassara ko a karanta?
Karanta a fassara.
To ci gaba.
هل أتاك حديث الغاشية.
Allah ce hal ataka hadisul ghashiya, shin labarin wata rana mai lullubewa bai zo maka ba ne? Shine labarin rana ta tashin alkiyama.
وجوه يومئذ خاشعة.
Rannan wasu fuskokin za su kasance cikin kaskanci.
عاملة ناصبة.
Saboda sun yi aikin wahala a duniya.
تصلى نارا حامية.
Wannan huska za ta shiga wuta mai zafi, Allah shi kare mu.
تسقي من عين آنية.
Za a shayar da su wani ruwa wanda ya kai iyaka wajen zafi.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Allah ce ba su da wani abinci da za su ci ran nan sai dai danye.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Bai da matsi kuma baya maganin yunwa.
وجوه يومئذ ناعمة.
Fuskoki kuma ran nan suna cikin ni'ima.
لسعيها راضية.
Da aikin su yardajje ne.
في جنة عالية.
Cikin aljanna maɗaukakkiya.
لا تسمع فيها لاغية.
Su jin wata yasasshiyar magana, maganar banza cikin aljanna.
فيها عين جارية.
Suna cikin idanuwan ruwa da suke gudana.
فيها سرر مرفوعة.
Cikin aljanna akwai gadaje waɗanda Allah ya ɗaukaka darajar su.
وأكواب موضوعة.
Da kuma kofuna ga sunan al'aje.
ونمارق مصفوفة.
Sannan kuma da fulaluwa an jera su.
وزرابي مبثوثة.
Sannan ga katifu waɗanda aka al'aje su.
أفلا ينظرون كيف خلقت.
Allah ce shin ba su gani yanda Allah ya halicci raƙumi? Dan an ce an ɗaukaka shimfiɗa gidan aljanna, raƙumi ma in za a hau ai jawo shi ake ya kwanta. Saboda haka ita ma shimfiɗa yadda kake so haka za ta kasance.
وإلى السماء كيف رفعت.
Shin ba su gani yadda aka ɗaukaka sama ita ma?
وإلى الجبال كيف نصبت.
Shin cikin ƙudurar Allah ba su ga yadda aka shimfiɗa ƙasa ba?
وإلى الأرض كيف سطحت.
Su ga yadda aka kafa duwatsu ba kuma aka zo aka shimfiɗa ƙasa?
فذكر إنما أنت مذكر.
Aka ce kai Annabi Muhammad kai wa'azi, kai mai wa'azi ne ba mai tsanantawa ba.
لست عليهم بمسيطر.
Haka ba za ka tankwara ka ce mutane sai sun yi dole ba.
إلا من تولي وكفر.
Sai dai wanda ya juya ya kafirce.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Allah zai yi mashi azaba, azaba mafi girma.
إن إلينا إيابهم.
Lallai hakika dawowar mu tana wurin su, in ji Allah.
ثم إن علينا حسابهم.
Mun yi masu hisabi kuma mun ɗauki ɗawainiyar mu za mu yi masu yi. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. الفاتحة.